Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma ‘yar Lele ta wallafa. Gashin kansa kuwa gaba ɗaya ya rufe masa fuskarsa, ya zamana ba a iya ganin fuskar tasa saboda gashin kansa da ruwa ya jika ya zubo. Yarda sosai ruwan yana dukan jikinsa kafin ya ɗauki wani soso mai taushi da sabulun gyaran fata da sanya ta taushi ya fara gogawa a jikinsa ba tare da ya cire kayan jikin nasa ba, yayin da ruwan da ya kunna kuma ke ci gaba da dukan kansa. Duk kuwa daga komin wanka, amma bai damu da yin wanka a ciki ba, domin yana koya wa kansa rashin jin daɗi ne, domin yana duba wanda ba su da dukiya yaya suke yi, shin lokacin da Allah yanke maka wani jin daɗi yaya za ka yi? Hakan yasa wani lokaci yake nuna wa jikinsa ba fa kullum ake kwana a gado ba, dole wata rana a kwanta a ƙasa. Har ya gama wankan bai matsa daga kan shawa ɗin take dukan kansa ba, sai dai a kowane lokaci yana ƙara rintse idanuwansa da kiran sunan Allah har ya gama wankan. Yana gamawa ya nufi wata 'yar ƙofa ya buɗe, wasu jerarrun kaya ne masu kyau da tsari tare da tsada suka bayyana a cikin gurin, wanda hakan ya tabbatar min da cewa gurin adana kaya ne. Dan saka ya ƙofar yayi kusan minti 10 kafin ya turo ƙofar ya fito. Kamshin turarensa ne ya tabbatar min da fitowarsa cikin wani shigarsa ta ash ɗin jallabiya, har wa yau kansa na nannaɗe da rawani. A haka ya fito yana ta baza kamshi, kafarsa sanye da wani slippers mai taushi, a hankali yake takawa har ya fita ɗaya bedroom ɗin. Zama yaya kan gado tare da ɗaukar wayarsa da take haske alamar shigowar saƙo. Hakan ya sa ya zauna cikin bawa saƙon muhimmanci. A hankali ya buɗe saƙon, abin da ya gani ya yi mugun girgiza masa tunaninsa tare da sanya duniyarsa cikin wani irin firgitaccen yanayi. A hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Ya faɗa yana ƙara duba saƙon doctor ɗin kafin ya gama bambance halin da yarinyar take ciki a lokacin doctor ya kira shi. A hankali ya ƙara yi masa bayani, kamar yadda na rubuta maka, gaskiya tana buƙatar ganin manyan likitoci domin su duba ta da kyau tare da bata dukkan wani treatment ɗin da ya kamata. Babbar jijiyar dai da take riƙe da jinta tare da maganar ta ne ta samu matsala, domin ta ma zaro daga inda take sakamakon mummunan haɗarin da suka yi. Sanin ta ko ina a jikinta raunuka ne, gashi kuma tana ɗauke da asma mai ƙarfi sosai. Sannan kuma wani sashe daga zuciyarta yana da matsala, ƙodarta ma ɗaya tana da matsala, wanda idan ba a gaggauta yi mata aiki ba za ta iya rasa rayuwarta. Gaskiya yarinyar nan tana cikin haɗari domin ta shiga cikin critical condition wanda bayaninsa zai yi wuya da mugun wahala ta rayu, ya faɗa cikin wani irin yanayi. Wani zazzafan numfashi shehi ya sauke cikin kamilalliyar muryarsa mai tattare da gajiya ya ce, "Mhm." Yana faɗin haka ya kashe wayar tasa don ya tabbatar da cewa doctor ɗin ya gama dukkan bayanan da zai yi masa. Agogon bangon da ke makale a jikin bangon bedroom ɗin ya kalla, ganin lokacin sallar magariba ya gabato ya sa shi miƙewa. Dan in dai yana nan babu mai limancin masallacin masarautar sai shi. A hankali ya miƙe tare da ɗaukar baƙar alkyabba mai ɗan sauƙin nauyi ya sanya a jikinsa tare da ƙara gyara rawanin kansa. Sai ya fito a Ahmad Sudes sak. Cikin kamala da nutsuwa yake tafiya. A hankali ya miƙe tare da ɗaura baƙar alkyabba mai ɗan sauƙin nauyi a jikinsa tare da ƙara gyara rawanin kansa. Cikin kamala da nutsuwa yake tafiya, yana ta ƙara baza ƙamshin turare wanda ya kama masa jiki sosai, don ko bai saka ba to zaka ji kamshin sa jikinsa. Yana zikirin maraice ya fito daga ɗakin nasa zuwa falo. Kasantuwar yana da alwala yasa bai tsaya yin wata ba. Ya nufi hanyar fita, da kafarsa ya shiga tattaki zuwa masallacin da yake farkon masarautar, wanda a nan kowa da ke ahalin masarautar yake gabatar da sallarsa. Yana tafe yana zikirinsa har ya karasa masallacin. Gaba ɗaya jama'ar da suke bakin masallacin suka miƙe tare da fara mimmiƙa masa hannu suna gaisawa. Wani ɗan tsoho ne ya ce, "Ya shehin malamin mu, ka guji ƙasar mu, bayan lokaci mai ɗan tsaho da kabar nan sai a talabijin muke ganin ka, fatan dai komai lafiya, ya mai martaba Abdulaziz Arman Malik da jiki?" Ya faɗa yana dunkule hannayensa. Karo na farko da tun da ya shigo cikin masarautar ya yi amfani da tattausar murya mai daɗin sauraro, ya yi wa tsohon magana a hankali cikin rashin son maganarsa. Ganin lokacin sallah na shigewa ya sa ya nufi cikin masallacin, duk suka mara masa baya. Suna addu'ar samun sauƙi wa Abdulaziz Arman Malik. Gurin liman ya tsaya tare da kabbara sallah cikin zazzakar muryarsa. Gaba ɗaya garin sai yayi tsit, ana sauraron sautin karatunsa. Masallacin kuwa kowa ya nutsu, zukatansu baki ɗaya sun narke da jin muryarsa da suka ɗauki tsawon watanni ba su ji ba. A haka har aka ƙarasa sallar, gyara zamansa yayi tare da nannaɗe kafafuwansa, ya juya gurin dubban jama'ar gurin wanda babu wanda ya fita, duk suna zazzaune suna jiran karatunsa. Manyan littattafan addini ya ɗauka tare da fara koyar da su cikin harshen Fulatanci, idan yayi da Hausa sai yayi da Fulatanci Ko kuma yi da Turanci, don kusan rabin mutanen ba sa jin Hausa. Wasu kuma ba su cika fahimtar Fulatancin ba, kasantuwar garin ya haɗa ƙabila biyu ne, Hausa da Fulani. Har lokacin isha'i yayi yana zaune yana koyar da su, sai da aka yi sallar isha'i kafin ya miƙe zuwa cikin gida. Bakinsa na ambaton sunan Allah. Haka ya wuce duka ɓangarorin da ke gidan har ya isa nasa ɓangaren. Yana shiga ya zauna a falo tare da ramshe idanuwansa da suke ɗauke da tsananin gajiya da barci. Bai fi minti 10 da zama ba aka turo ƙofar falon, bai ɗago da idanuwansa ba har wanda ya shigo ya iso tsakiyar falon. Babu ko sallama haka ya tsaya masa aka. A hankali ya fara buɗe idanuwansa har ya sauke sa akan Jadda da take tsaye. Mayar da idanuwansa yayi ya rufe, dan dama ya san wani kayan sai amali. Cikin zazzakar muryarsa ya ce, "Ke baki iya sallama ba ne ko arniya ce?" Ya faɗa cikin rashin damuwa cewar ita Jaddar babbar mace ce, don aƙalla za ta kai shekaru 95 a duniya, saboda yadda take babbar da bata san girmanta ba, ta tsane shi, ba ta son sa, ba ta ƙaunar mahaifinsa da mahaifiyarsa, har ma da 'yan uwansa, kullum neman abin da zai cutar da su take yi. Wani irin kallo ta yi masa tare da cewa, "Ai ka san ni dangin Maimun ce uwarka, su ne ba sa sallah dan ubanka," ta faɗa cikin harzuka. Taɓe bakinsa yayi bai ce mata komai ba, ita kuwa haushin rashin kulatan da yayi yasa ta fice a faɗace tana zazzaga masa bala'i. Sai da ta bar gurin kafin ya miƙe ya nufi hanyar samansa. Yana zuwa ya tura ƙofar ya shiga, bai zauna a na farkon ba sai ya shige na biyun. Banɗaki ya shiga yayi wanka tare da ɗauro alwala ya fito. Shafa'i da wuturi yayi, sannan yayi addu'a tare da karatun Alƙur'ani. Kusan ƙarfe 11 na dare yana karatun Alƙur'ani cikin muryarsa mai daɗi kafin ya miƙe daga inda yake. Gefen gado ya koma ya zauna tare da ɗaura hannuwansa akan cikinsa ya lamshe idanunsa. Fuskarsa ya ɗan yamutsa tare da ɗan shagwaɓe ta kaɗan, irin na shagwaɓaɓɓun da in suka samu wuri to za su zuba shagwaɓa ne. A hankali ya miƙe ya nufi firij ɗin da ke kusa da gadon. Buɗewa ya yi tare da fitar da madara mai sanyi sosai da wata gorar zuma mai kyawu. Kofi ya ɗauka ya ɗaurayo ya dawo tsakiyar kafet ɗin da yake malale bakin gadonsa. Zuba madarar ya yi sannan ya sanya zuma tare da sanya cokali ya fara jujjuyawa sai da ya tabbatar ya haɗe jikinsa. Kafin ya ɗauka da bismillah ɗauke a bakinsa ya kafa kansa sai da ya shanye tas kafin ya ajiye kofin. Sanyayyar gyatsa ya saki tare da limshe idanuwansa. Gefe ya mayar da kofin da gwangwanin ya matsa ya jingina kansa a jikin gadon ya yi shiru, idanunsa a limshe kamar mai bacci, amma a zahirin gaskiya ba barcin yake yi ba, tunanin rayuwa kawai yake yi. A hankali guraren ƙarfe 1 ya miƙe daga zaunen da yake ya nufi banɗaki, alwala ya ƙara ɗaurowa, yana fitowa ya sanya wata lafiyayyar jallabiya 'yar Dubai mai masifar kyau baƙa, wadda ta ƙara fito da asalin kyawun fatarsa. Gurin daddumarsa ya matsa tare da kabbar sallah. Cikin zazzakar muryarsa ya dinga rero karatun Alƙur'ani har guraren ƙarfe 4 da aka fara kiran sallar asubahi, kafin ya tsagaita ya koma gefe yana karatu da tasbihi. Ƙarfe 4:30 ya miƙe, sabon wanka da alwala yayi tare da canja kaya ya nufo hanyar waje. Shi ɗaya ya fara takawa daga cikin masarautar zuwa masallaci. A hankali yake tafiya kuma har lokacin bakinsa bai gushe da ambaton sunayen Ubangiji ba da addu'o'i tare da tasbihi, haka har Allah ya fitar da shi daga ɓangarensa. Ya fara ratsawa ta cikin masarautar babu kowa, babu motsin kowa, sai sanyayyar iskar asuba da take kaɗawa, wadda take ɗauke da ni'imomi da wani yalwataccen nishaɗi. Iska ce mai sanyaya zuciya da sanyaya ruhi cikin nutsuwa. Iska ce mai ɗauke da iskar hadari wanda ya haɗu garin yayi baƙiƙirin kamar za a kece da ruwa. Haka yake tafiya cikin rashin tsoro har ya ƙarasa masallacin da babu kowa a ciki. A hankali ya ƙarasa ciki sai da ya dudduba komai kafin ya fito. Tsayawa yayi daga ɗan gaba cikin rumfar masallacin ya kauɗa kiran sallah cikin sassanyar muryarsa mai daɗin gaske, wadda ta yi sanadiyyar tashin kusan dukkan al'ummar masarautar daga baccin da suke yi. Gaba ɗayansu zuciyarsu ta yi wani irin taushi, jikinsu duk ya saki. Kwaɗa kiran sallarsa na biyu ne ya yi sanadiyyar tashin dukkan wani mai gigagigan masu jinnin da suke cikin masarautar. Don dama duk lokacin da zai sauka a masarautar idan ya yi kiran sallah to duk wani mai aljanun da suke cikin masarautar sai sun tashi. Cikin azama gaba ɗaya ahalin masarautar maza suka yo masallaci domin gabatar da sallar asuba. Kafin ka ce kwabo masallacin da babu kowa ya cika damƙam da mutane, wanda cikarsa ma har ta yi yawa. Cikin nishaɗin da ya tsinci zuciyarsa a ciki ya fara karatun Alƙur'ani cikin suratul Maryam, wanda gaba ɗaya daɗin surar da daɗin muryarsa ya sa ilahirin aljanu, mutane, dabbobin da suke cikin gidan suka yi tsit suna sauraron sa. Hatta da iskar hadarin da ke kaɗawa da ƙarfi sai ta daina kaɗawa da ƙarfin, sai sanyayyar iskar take ratsa ko Ina har sai da ya idar da sallar. Gaba ɗaya wata iriyar iska mai ƙarfi ta ƙara kaɗawa. Kankace wani abu, ruwa ya fara ɗan sauka a hankali. Duk da haka sai da ya yi musu karatu sosai kafin a tashi. Shine na ƙarshen da ya fito daga masallacin, sai da ya rufe kafin ya fara tafiya cikin nutsuwa. Lokacin ƙarfe 6 ta yi, a hankali yake tafiya yana sauke numfashi, sai da ya kusan shiga cikin ɓangaren nasa kafin ruwa ya fara sauka sosai kamar da bakin ƙwarya. Har sai da ya sa shehi ya ɗan ƙara takun tafiyar da yake yi. Duk da haka kuma cikin nutsuwa yake tafiyar har ya ƙarasa. A falon ƙasa ya zauna, yana zama kuma wata babbar mace da za ta iya kaiwa shekaru 60 fara ta fito daga wata hanya, fuskarta a washe da murmushi, cikin ɗan farin cikin da ya mamaye gaba ɗaya fuskarta da zuciyarta ta ce, "Assalamu alaika." A hankali ya buɗe idanuwansa, jin muryarta da ke dodon kunnensa. Wani murmushin da ya kusa kashe ni ya sakar mata. Kafin ya mayar da kamilalliyar fuskarsa kamar yadda take ya ce, "Wa alaiki salam," ya faɗa cikin sanyayyar muryarsa. Idanunsa ya yi ƙasa da su kafin ya ɗar murza zoben zinarin da ke cikin hannunsa da yake fitar da wani ƙyalli na musamman. Cikin ba da girma da risinawa ta ce, "Barka da asuba shehi." A hankali ya furta, "Mhm, coffee," ya faɗa a hankali ba tare da ya ce komai ba. Miƙewa ta yi tare da cewa, "Bari na haɗa maka." Tana faɗa ta bar gurin, shi kuwa ya lumshe idanuwansa. Bata ɗauki wani dogon lokaci mai yawa ba ta dawo, hannunta ɗauke da ƙaramin tire mai ɗauke da wani flask ƙarami da kuma kofi da teaspoon sai suga. Dan ta san zalla ake haɗa masa, shine yake zuba shuga ɗin da kansa. Stool ta jawo ta jiya a gabansa kafin ta ɗan rusunar da kanta ta ce, "Shehi, an gama." Tana faɗa ta matsa can ta zauna akan kujera tana ɗan kallonsa. Shi kuwa a hankali ya buɗe idanuwansa tare da ɗan rankwafawa ya ɗauki cup ɗin ya ɗan tsiyaye rabin cup ya zuba shuga teaspoon 4 tare da fara ɗan gaggaurayawa har ya narke. Kafin ya matsa gefe da bismillah ya fara zuƙarsa har ya shanye ta sai ya ajiye cup ɗin. A hankali ya ɗan kalle ta da idanuwansa ya ce, "Na gode," ya faɗa yana ɗan mayar da kansa akan kujerar. Jingina kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Bayan wani lokaci sai ga wani kyakkyawan matashin saurayi ya shigo cikin falon. Cikin ɗan murmushi ya ce, "Barka da safiya shehi." "Barka da safiya Umma Jakadiya." Murmushi ta yi tare da cewa, "Barka dai Zain Malik. Fatan kun sauka lafiya." Ɗan shiru ya yi tare da cewa, "Ƙalau Umma." Jinjina kanta ta yi. Kallon Shehi Arman Malik Zan ya yi tare da cewa, "Ya shehi, komai fa ya gama kammala. Kayan suna wajen masarauta, zuwa anjima za a shigo da su." Shiru Arman ya yi bai ce wa Zan komai ba. Daga ƙarshe ma miƙewa ya haye sama, duk bansa da kallo suka yi kafin Zan ya koma inda ya tashi tare da haɗa kofi ɗin da ya gama. Ya kalli Umma Jakadiya ya ce, "Umma, an jima shehi zai raba kayan azumi, don wannan karan ba za mu jima ba za mu koma. Na ji kuma kamar Ammi ta ce a taho da ke." Ya faɗa yana kurɓar kofi ɗin. Murmushi ta yi tare da cewa, "Zan baki abin magana, to Allah ya kai mu." Dariya yi tare da cewa, "Su Umma za a hau jirgi a tafi Madina." Dariya ita ma ta yi cikin sabo da irin rahar Zain ɗin ta ce da shi, "Kai Zain, wallahi baka gajiya, abin da ba zuwa na na farko ba ne wannan, bari na tashi na shige daga ciki," ta faɗa tana miƙewa. A can asibiti kuwa gaba ɗaya kusan likitoci biyar ne a kanta, bayan nurses dukkaninsu sun rufa a kanta suna duba ta. Don gaba ɗaya numfashinta ɗaukewa yayi yana sama da ƙasa sai shashsheka take yi, gaba ɗaya jijiyoyin jikinta sun fito, jikinta ya ɗauki wani irin rawa. Gaba ɗaya doctors ɗin sun fara sarewa da al'amarin yarinyar nan. Cikin lokaci ɗan kaɗan za ta birkice sai kuma jikin nata ya daidaita. Yanzu ne abin ya fi koyaushe gaba ɗaya. Tunda ta birkice sun rasa yadda za su yi da ita. Dr. Aslam wanda ya fara ɗaukar ta ya fito yana sharshe zufa, idanuwansa sun yi jajar, hatta da kayan jikinsa sun jike da zufa. Ofis ɗinsa ya shiga ya zauna ya dafe kansa, sai kuma ya ɗago tare da ɗaukar wayarsa. Lallatsawa ya shiga yi kafin ya kara ta a kunnensa. Sautin ringin ɗin wayar shehi ne ya fara tashi a cikin bedroom ɗin nasa. Lokacin ƙarfe 9 ne na safiya. A hankali ya ɗan murgina da addu'ar tashi daga bacci cikin bakinsa. Ya miƙa hannunsa ya ɗauki wayar, sai da ya duba sunan mai kiran kafin ya ɗauki wayar ya kara a kunnensa. Zallar tashin hankalin da ya ji a cikin muryar doctor ɗin ne ya sa ya ɗan muskuta ya gyara zamansa. Cikin gaggawa ya ce, "Shehi, a gaggauta fitar da yarinyar nan domin a yi mata dashen nan. Don gaba ɗaya jikinta ya rikice babu sauƙi, numfashinta ma baya fita, gaskiya tana cikin wani hali, inda hali a yi dukkan abin da za a yi a yau ɗin nan zuwa gobe a fitar da ita." Sauke numfashinsa kawai yayi kafin ya ce, "Akwai abokina da yake irin wannan surgery ɗin a can garin Madina yake zaune. In kana so zan iya magana da shi sai ya shirya muku dukkan abin da ake buƙata." Ya faɗa yana ɗan sauke numfashi. Ɗan jan ajiyar zuciya shehi yayi kafin ya ce, "Okay." Yana faɗa ya kashe wayar tare da yin baya ya koma inda ya tashi. Barcinsa ya koma sai guraren ƙarfe 1 kafin ya tashi. Wanka da alwala ya fito yana ta baza ƙamshi tare da ƙoƙarin ɗaura agogo a tsintsiyar hannunsa.
Kamar kullum yana sanye da toki jallabiya farasol, sai takalmansa da ya kasance half cover, ya lallaɓe gaba ɗaya jikinsa da irin alkyabbar manyan malamai baka mai kwalliyar golden, ga wani kamshin turare da yake yi. Ya yi wani sihirtaccen kyawu da shi kamar a ɓoye shi, ƙasambarsa da sajensa gaba ɗaya sun kwanta lif-lif, dogon gemunsa kuwa sai motsawa yake yi a hankali, kyawawan labbansa su ma motsawa suke yi tare da ambaton Ubangijin talikai. Ƙasa ya nufa yana ƙara baza alkyabbarsa da gyara agogon da ke hannunsa. Tun kafin su ƙaraso cikin falon, ƙamshin turarensa ya shaida wa su Zaid Malik da suke zaune a cikin falon zuwansa. Cikin ladabi duk suke kallonsa har ya ƙaraso cikin falon, duk dukar da kansu suka yi ƙasa cikin bada girma suka zube tare da cewa, "Barka da fitowa ya shehi." Cike da tsantsar ƙauna da kulawa ya shafa kawunansu tare limshe idanu kafin ya ce, "Kuna lafiya?" Gaba ɗayansu suka amsa da alhamdulillah. Jinjina kansa yayi kafin ya zauna a kujerar ta kasance ta zamansa. Bayan shi babu mai hawanta sai Zain Malik, shi ma kuma ba ko da yaushe ba. Umma Jakadiya ce ta fito daga wata ƙofa, kallon shehi ta yi tare da rausayar da kanta ta ce, "Sanda hutawa shehi." A hankali ya buɗe jirkitattun idanuwansa akan Umma Jakadiya kafin ya jinjina kansa ya ce, "Alhamdulillah." Cikin tsananin kulawa ya yi mata maganar wanda yake nuni da zallar kulawarsa a kanta. Kallonsa ta yi tare da cewa, "Shehi, a kawo abincin ne?" Dan tsira mata idanu ya yi na wasu lokaci kafin ya jujjuya kansa ya ce, "A'a, lokacin sallah ya yi." Yana faɗin haka ya miƙe. Gaba ɗaya ƙannansa suka mara masa baya zuwa masallaci. Ko da suka je shi yana gurin liman, su kuma suna sahun bayansa. Haka har aka idar da sallah. Bayan an idar ne dukkaninsa suka fito. Yana jere da Lamurɗe suna ɗan tattaunawa. Zain Malik da Abdul Malik tare da Sayyid Malik suna bayan su tare da Aiman yaron Lamurɗe suna tafiya su ma suna hira. Sai dai Zain Malik duk ya fi su zuba, sauran kuwa Abdul Malik da kuma Sayyid Malik ba su cika surutu ba, duk ya fi su labari. Don su kusan zubin halittarsa ɗaya da shehi, ba su damu da duniya ba, a yi ko kar a yi babu ruwansu, su dai kawai suna rayuwarsu ne haka. Inda aka tsayar da motocin rarraba kayan azumi suka nufa, motoci ne dab guda biyar, ɗaya shuga ne a ciki, ɗaya gero, ɗaya kuma wake, ɗaya shinkafa ce, sai ɗayar mai ne a ciki. Ga kuma jerin mutanen da duk suka hau layi suna jiran zuwan shehi. Buɗe motocin aka yi aka fara fito da kayayyakin. Zaid Malik na gefe, kasantuwar shi mai son jiki yasa duk wani aikin wahala baya ciki. Sayyid Malik da Abdul Malik kuwa suna bayan shehi suna taimaka masa, su da kansu suke ɗauka su bawa shehi, shi kuma ya miƙa wa mutanen. Bayan an gama rarrabawa sai kuma ya bi kowa da ₦10,000, wanda wannan kyauta ta tsuma gaba ɗaya 'yan masarautar Baihan cikin murya da jin daɗi. Don in ba shi ba sai babansa, su ne kawai suke bautawa masarautar da jikinsu da kuɗinsu, ba sa gajiyawa da dukkan buƙatun mabiyansu. Don duk halin da mutum yake yaje ya faɗa musu, su ne masu kafaɗar ɗauka, wanda tausayin da Allah ya ɗaura wa Lamido Abdulaziz na talakawan garin shine musabbabin ciwonsa, yanda al'umma suke ƙaunarsa shine mafarin ciwonsa, yanda yake da zaratan mazaje waɗanda suka kasance yaransa na cikinsa shine ya zama tubalin ciwonsa, wanda shekara ɗaya ɗaya har shekara 20 cif yana kwance ba shi da lafiya, rashin lafiya mai muni wanda kwata-kwata baya iya aiwatarwa da kansa komai sai dai a yi masa. Sai guraren ƙarfe 3:30 suka gama rarraba kayan. Cikin gajiyawa Zain Malik ya taso daga inda yake zaune ya nufo su, yana zuwa ya riƙe hannun shehi da yake cikin alkyabbarsa, cikin kulawa ya ɗan kalle shi da ido ya yi masa magana. Fuskarsa ya ɗan ɓata kafin ya ce, "Ya shehi, akwai gajiya," ya faɗa yana kallon sauran 'yan uwan nasa. Abdulmalik ya ce, "Waye mai gajiya?" A hankali ya ce, "Shehi," ya faɗa yana ɗan limshe idanuwansa. Kallonsa shehi ya yi cikin ɗan nuna hukunci, ya riƙe yatsun hannunsa tare da matsawa. ‘Yar ƙara ya saki cikin wani irin yanayi ya ce, "Ayya hamma shehi, na tuba, na bi Allah na bi ka. Ba ni da uwa, uba ba lafiya, addana ba ta kusa, kai ne kawai babana, addana, don Allah ka gafarce ni," ya faɗa yana shagwaɓe fuska. Tuni raunin shehi ya bayyana, sauran da suka jeru masu bala'in kama da juna ya kalla, numfashi mai ƙarfi ya sauke tare da ɗan shiga tsakaninsu gaba ɗaya ya rungume su, su ma riƙe shi suka yi, don sun san duk lokacin da yake kewar mahaifiyarsu ne kawai yake musu irin haka. Sun ɗan jima a haka kafin ya sake su ya kama hannayensu suka nufi masallaci. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.
Ulale.
Biki